إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tashi kan karatunmu na alfatahun rabbani fi ma ya taji ilaihi al-murid Tijani. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على
Wanda muna cikin albabu sani na wannan littafi. Na'am.
العظيم.
To sun
وجميع ما ذكره الشيخ محي الدين بن العربي ومولانا المختار الكنتي رضي الله عنهما متوفر في شيخنا رضي الله عنه.
yake cewa ya ce bacin duk irin abin da ya gabatar shi wannan mai littafi na irin wato muminai bayan Allah mutanen kirki, irin shaidar da suka yi ga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kyakkyawar shaida da suka yi masa akan wato girman lamarinsa da tsayawarsa kan sha'anin Allah da tsayawa kan sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam da irin martabarsa cikin wilaya, irin farar da Allah ya keɓance da shi. To shine yake cewa dukkanin abin da to daga cikin wanda suka yi masa shaida akan haka akwai Ibn Arabil Hatimi, duk da bai zo zamaninsa ba, to amma da irin firasa ta mumini yayi maganganu wanda suke ishara zuwa gare shi. Da wasu bayan Allah ma irin su Hakimu Turmizi, shi ma akwai littafi da yi Hatimul Auliya'i, shi ma ya ishara zuwa gare shi, wanda kuma abin da ya ishara zuwa gare shi ƙarfin tsayawarsa cikin Allah da irin fifikonsa a cikin sha'anin wilaya. To shi nan yake cewa dukkanin abin da Shehu Muhyiddin Ibn al-Arabi da Shehu Mutar Lukunti suka faɗa, to idan ka duba za ga wannan ya tattara a cikin Shehu mu Shehu Tijjani, irin kyakkyawar shaida da suka yi masa wajen sha'anin fifita a cikin wilaya. Na'am, da kuma irin warasa gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya samu, wanda a cikin auliya'u ba a sami irinsa ba.
أنه رضي الله عنه من أهل المغرب.
Domin cewa su shugabanmu radiyallahu ta'ala anhu kaga da a cikin ƙasar magarbi yake. Yawa kuma isharar da shi Ibn Arabil Hatim ya kawo, wanda da shi Hakimu Turmuzi da wasu su ma duk ta tattara ne a nan magarib, wanda suka ishara ma da wancan asalin da yake cewa wasu mutane daga cikin garbu, duk da dai da malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da su ahlul garbi din. Na'am.
نعم. وما رأينا أحدا من الأولياء أنكر عليه
Wudufina bi fasin, gashi kuma makwancinsa bayan ya rasu a nan fas ne. Shine cewa ma ra'ayna ahadan
أحد من الأولياء أنكر عليه مثله رضي الله عنه أنكر عليه
unkira alaihi yawwa mislihi radiyallahu ta'ala anhu.
مثله رضي الله عنه.
Yace sannan ba mu ga ɗaya ba daga cikin auliya wanda aka yi masa inkari irinsa. Daman abin da Ibn Arabil Hatim ya faɗa yake cewa shi wanda yake da martaba ta khatimul auliya'i idan ya bayyana a gari kaza zaka same shi mubtalan bil inkari. To kuma duk sai aka ga wannan su tattara zuwa ga janabin Maulanmu Shehu Tijani bayan irin abin da suka faɗa na ƙarfin tsayawarsa zuwa ga Allah, wanda wannan shine babban da tsananin tsayawarsa akan bin Allah da manzon Allah da bin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نعم. ولد سنة 1150 على القرن الثاني عشر.
Kuma sai gashi an haife shi a cikin shekara 1150 a anifil ƙarnin sani ashara, a cikin ƙarni na 12, wanda dama yana daga cikin shi kuma nunin da shi Shehu Muhtar Lukunti yayi cewa wannan ƙarni na 12 wato akwai wani bawan Allah da zai bayyana wanda yana da wata martaba cikin wilaya wanda duk waliye babu irinsa. Haka Shehu Muhtar Lukunti ya faɗa tun kafin bayyana Shehu Tijjani. To kuma sai a ga a tsakiyar ƙarni 12 a nan ne shugabanmu ya bayyana. Kaga duk wannan isharar da suke wa'annan bayan Allah, kaga duk ya tattara ne zuwa gare shi radiyallahu ta'ala anhu. Daman kuma wannan hadisin tabbatacce sahihi wanda Bukhari ya rawaita, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, shaidan mu'minai ita ce shaidar Allah. Na'am, abin da kaga mu'mine suna magana akan abu, to a gurin Allah haka wannan abin yake. Isa kullum muka faɗa, in ka bayan Allah mutanen kirki suna cewa wane tar wane tar, to a gurin Allah ma haka ke.
In ka ji mutanen kirki suna cewa wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, to a gurin Allah ma kai mutumin kirki ne. Shi yasa in mutum ya rasu ba abin da ake so a samu gare shi illa shaidar mutanen kirki. Su yi masa shaida cewa na Allah ne, shi ake buƙata. Yawwa, na'am, mu je.
لم يقل أحد من أهل ذلك القرن إنه الختم إلا هو رضي الله عنه.
Ya ce wato ɗaya a cikin wannan ƙarni na 12 babu wanda aka zo aka gani aka yi masa da'awar cewa shi khatamu ne, ko kuma shi ya ba da labari ga kansa ta hanyar tahaddusi da ni'imar Allah, face shi Maulamu radiyallahu ta'ala anhu.
وبهذا يلم تحقق قول الشيخ سيدي محمود الكردي
Ta wannan za a tabbatar da faɗin shi wannan Shehu Mahmudul Kurdi, shaidar da ya ga Shehu Tijjani.
لما طلب شيخنا رضي
Wato tabbatarwa faɗin Shehu Mahmudul Kurdi lamma talaba minhu shaykhuna
الله عنه قربانية العظمى.
yayin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya nema daga gare shi, ya ce ma matsalabuka, lokacin da Shehu ya fito zai tafi Maka a nan ƙasar Masar, an sani ya haɗu da Shehu Mahmudul Kurdi, babban malami, babban waliyin Allah, wanda a wannan lokacin ƙasar Masar ga baki ɗaya babu irinsa. Kaga yana zuwa, bacin sun zauna da Shehu, an san abin da ya faru a ƙasar Masar, sai ya zama Maulanmu Shehu Tijjani, sai ya zama ga baki ɗayan Masar da Azahar ɗin gabaki ɗaya duk sai suka yi ibali kansa, ya zama shine malamin ƙasar gabaki ɗaya. Duk wata fatawa da duk abin da ya zo na ilimi gurinsa ake zuwa, nan ne ƙarshe. Duk malaman ƙasa suka zama kama almajiransa, suka zama ma almajiransa radiyallahu ta'ala. To shi Shehu Mahmudul Kurdi kaga ai ya tambaye shi, ya ce me kake nema? Yace alqurbaniyatul uzma, in samu cikakken gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gadon da babu irinsa a zamani na, shine alqurbaniyatul uzma din.
قال لك أكثر منها.
Yace inda abin da yafi wannan ma za ka samu. Kaga haka ya ga masa, ya masa shaida akan haka. Shi yasa in mutanen kirki kana da shaida gurin mutanen kirki, don waɗanda ba mutanen kirki ba suna zagin ka, suna gaggama gano wannan, kakka damu, su ta yi a kansu, aikinsu ne ba aikinka ba. Na'am.
ويستأنس من ذلك بموافقة مولد الختم بإسكان الألف
Kuma ana yin kewa ga wannan ta hanyar dacewar sanya lafazin mauludul khatami bi isqatil alifil khatami, idan aka saryar da alifi na khatamu din ya zama kaga sa a ce maulud khatami.
لأنها لا تقع في ترك الكلام.
Yawwa, domin ita alifin ai ba a karanta ta a cikin kalamin, aka ce mauludul khatami, ita alifin din ba a faɗanta, sai a ɗauke shi a rubuta dai zaka ga alifin, amma a haka ba za ka ji an faɗi shi ba. To idan ka ɗauke shi maulidul khatami ka bige shi, sai ya baka wato lissafin shekarar da aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
سنة ولادته.
Shine alisanatu wuladatihi ba.
ومما يدل المحب المنصف صاحب الذوق على أن لشيخنا رضي الله عنه خاصة المحمدية
Al-mashrubul khasu yana daga cikin abin da masoyi mai adalci ma'abocin zauƙi, nan ma kuma wani babban bawan Allah ne, abin da ya nuni ga shi akan cewa Shehu mu Shehu Tijjani yana da wani masharabi keɓantacce, yana da wata martaba wajen sha'anin soyayyar shugaba da sha'anin addini da gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin auliyawa ba a sami irinsa ba. Menene ya kawo haka?
صلاة المسمى بجوهرة
Ya ce wata salati da ake cewa wato jauharatul kamali,
التي هي أحد أركان الوظيفة.
wadda ita tana daga cikin ɗaya daga cikin rukunan wannan wazifa, ita jauharatul kamali, wadda kuma an sani wato yana cewa a cikin laƙar kana, a cikin hadisi ingantacce, laƙar kana fi man madha qablakum rijalun yukallamuna, a waɗanda suka gabata akwai mutanen da Ubangiji yake musu ilhama. A lafazin hadisin ma na Bukhari ya zo yukallamuna, ake zantar da su a cikin ruhinsu. Shugaba ya ce in dai akwai su a cikin al'ummata, to sai da na Umar yana daga cikinsu. Kuma kaga akwai hadisi na wanda shi ma yana cikin sahihi, Da aka tambayi sai na Ali, kuna da wani littafi da yake banta da ku? Yace a'a, ban mu da komai sai littafin Allah, ban mu illa kitabul, sai dai sai littafin Allah, ban mu da komai sai alqur'ani. Aw fahamu udiyahu rajulun muslimun fil qur'ani, ko kuma wani fahamu da ake ba mutum a cikin alqur'ani, ko ka ce ilhama da ake wa bayan Allah, sai a Ubangiji wa mutum ilhama wani bawansa, in zuciya ta yi haske sai Allah ya masa ilhama a cikin baɗininsa, sai ga ya fitar da wani abu a cikin alkur'ani, irin yadda dai malamai suke fitar istinbadin hukunce hukunce cikin shari'a, shi ma sai ga wani salati, wani zikiri, sai ga istinbadin sa wanda kuma yana cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah, kuma shi ma wannan daga Allah yi. Irin ziyadar da Ibn Umar yake a cikin talbiya, kaga in yi karanta talbiyar shugaba labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika, sai kuma ya ƙara tasa labbaika wa sa'adaika, haka har zuwa ƙarshe ne. To irin nan ne bayan Allah suke ilhama, Allah yake musu ilhamar wato sirrinsa a cikin baɗininsu. Wani zubin ilhama sai ta zo daga hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai su samu wannan. To irin haka jauhara kamali ita ma take, wanda ita ma salatul fati ai ilhama ta ce aka yi daga shisho Muhammad al-Bakri. Yawa, shi yasa ƴan uwa mu dinga kiyayewa. Yawa, ya kamata duk abin da za mu faɗa mu tabbatar ga wanda ya faɗa ko ga daga inda muka ciro abin. Sai ka ji ɗan uwa wai wani ya zo yana zancen jawharatul kamali, wasu yake cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu biro da takarda ya ɗauka ana gaya masa yana rubutawa, kuma ya danganta abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga irin wannan bai kamata ba, su manyan ba su faɗa haka ba, bai kamata ba. Shi yasa ƴan uwa dan Allah mu kiyaye ƙarya fa, tana daga cikin manya-manyan kaba'ira, yana daga cikin alamar nifaƙa, alamar munafunci shine ƙarya. Mu kuma yau ba a mai da ita komai ba, ita ce ma abin yi. Kuma abin mamaki, ƙaryar sai ta zamo a cikinmu, a cikin masu da'awar addini, ko ka ce a cikin masu da'awar sufantaka, nan za a dinga ƙarya, a dinga yi wa bayan Allah ƙarya. Wannan bai kamata ba. Yanzu masalan shehunmu nan, Shehu Aliyu Harazimi, sai ka ji mutum kawai ya tashi ya faɗi labari wai an yi kaza, an yi kaza, ya ɗauko ta karama ya dangana ta da shehi, wanda kai da ya haife ka, ka taso a gabanka, kai baka san an yi haka ba, ka san ƙarya ne. Ko kuma ka ji an ce a wani, sai ka ji wani ya shirya labari wai Shehu ya je guru ya shiga halwa, da ya shiga halwa wata katuwar mucijiya ta buɗe bakinta, in zai ci zada ma sai ya zara kansa. Wai kuma karantawa yake faɗa haka, a ina aka yi haka? Ƙarya ne wannan, ƙarya ne. In ka tambaye shi a ina ya sani, kuma zai ce shi ma a gurin wani ya ji. Bayan Allah nan namu sun ba Allah, sun ba Allah, amma zamani ya zo ba waɗanda ake wa ƙarya sai su. Yanzu mu nan Shehu sai kai ta jin karamomin shehi nan wajen wanda ƙarya ne, ba a yi haka ba. Mu da muke tare da shi saboda kusan shekara 40 an haife mu, ba mu ji haka ba, ba mu ga haka ba. Wani kuma sai ya zo ya faɗa. Ko mutum kuma ba mu taɓa ganin sa a nan ba. Ko ka ji mutum ya shiri sanda muke yin zuwa umara da shehi, sai ga mutum ya ƙagi wani labari wai a Maka akai ko a Madina, shi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mu ko muna tare da shi ba mu ga wannan ba. Muna tare da shi ko a ina aka yi oho. Dan Allah mutane mu daina yi wa bayan Allah nan ƙarya, ko a dinga yi wa Maulanmu Shehu Ibrahim ƙarya. Wannan bai kamata ba. Yanzu akwai littafi da wani ban Allah yi shi na karamun Shehu, ina ta ko karamati shehi ne, wanda aka ce sanda Shehu Barhama Jab ya zo ƙasan nan an taɓa ba shi littafin, ya duba, ya duba, ya ce wani Shehu, ya ce duk ƙarya ne a ciki. Ai su wa'annan bayan Allah babbar karama su bin su da annabi. Idan za ka faɗi karama su, faɗi biyayyarsu da manzon Allah, shine girman su. Shine girman su, shine babbar karama su, wanda Maulana Shehu Tijjani ma yana kyara irin wannan karamomin, ko wani abu na hawariqil adat yana kyara su.
Yana cewa babbar karama ya binka da Allah, ya binka da manzon Allah, kuma duk shugabannin mu haka suke. Har wata karama ƴan uwa suke faɗa, wai nan shehu an zo za a haƙa masai, wai shikenan da ya nuni wajen wasu sai masan shikenan ya haƙa da kansa. Kaji akar makallahu, wai a nan wajen mu kuma buga an yi ba. Ko ai tewa Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Ibrahim ƙarya, labaruka wanda ba haka bane. To masu yin wannan su sani fa alamar ƙarya shine nifaka, haka manzon Allah ya faɗa. Kuma su sani fa za su tarar da Allah. Mutum ya bar ganin yana yin ƙarya, musamman ka dinga waliyan Allah ƙarya, abin da baka gani ba, kai ka san ba haka bane, masu ji ma mun san ba haka bane, kuma mai yin wannan ƙarya kuma shi ake bi, yana faɗa ana dariya. Da Allah mu daina haka. Wa'annan shugabanni namu, idan za mu faɗe su, mu faɗi irin bin su da annabi, mu faɗi irin sallama wasu da manzan Allah, shine girman su. Idan dan karama ne ba wanda za mu bi, ba dan karama muke bin su ba, muna bin su kawai saboda annabi ya biye su da manzan Allah. Sanda Maulana Shehu Ibrahim ya zo ƙasan nan, shugabanninmu sun bi shi sun sallama masa saboda bin sa da manzan Allah, da tsayawarsa cikin addini, da fahimtarsa da addini. In dan karama ne ba za su bi shehu ba. Irin wannan karama ta hawarik al'ada ta ba ita bace, wallahi ba ita bace, ba ita suka gani ba. Sun ga tsantsar fahimtar shari'a, ilimi, sun ga lamarin Allah, sun ga lamarin manzon Allah a tare da shi. Na mu dinga ƙaryace ƙaryace irin wannan zamanin. Allah kiyaye. Mu je.
وفي إذن النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ بالرجوع إلى صلاة الفاتح لما أغلق والخاتم
Alhamdulillah, mu tsaya nan wajen.
كان قد اشتغل بغيرها وجعل.
Alhamdulillah, mu tsaya nan.